Lu'u-lu'u a cikin juji sun da mai akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Lu'u-lu'u a cikin juji sun da mai akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Allahu mai abun mamaki, al'ajabi ibadallah. Dubu haihuwar Annabi Isa ba uwa ibadallah. Dubu rayuwar Annabi Musa a gidan ado.
Ya dai malam?
Oho. Koko da kinga. Mama na ina?
Tana ciki.
Na cikin kwance?
Mama? In kira ta?
Kira ta dai. Je kira ta.
Maman dai fa kace.
Ita mana. Ita ce kira ta. Kira ta dai. Je kira ta.
Maman dai fa kace.
Ita mana. Ita ce kira ta.
To. Hamida, kin ji duk abin da ashe muke yi da shi.
Na ji. Rayuwa da ita tana ƙofar gida.
Subhanallah. Asiri ya tono. Yanzu Hamida ya zami?
Mama, ba zai ganta ba.
Ta ya za a ki ce ba zai ganta ba? Kina ji da kunnen ki fa ya ce maza in je in kirawo ta ba.
Ki je kawai mama, ki ce mishi tana zuwa.
Ina take?
Ga ta nan fitowa.
Salamu alaikum.
A, kamar sallama nake ji fa.
Kowa ne.
Salamu alaikum.
Ka ji ba? Ka je ka duba ka ga kowa ya.
Ya za ki taɓe ni?
Allah ya baka ba.
Alaikum salam. Kai ne kake nema na?
Eh, ni ne.
To.
Barka dai.
Na gajiya.
Lafiya lau. Katin ɗaurin aure ne aka ce in kawo maka.
Ni?
Eh.
Ɗaurin aure?
Eh.
To, waye ya ce kawo?
A wani mutumi ne a can layin sai ya ce in zo, ba ma kai kaɗai bane, saboda wannan ma na wasu ne, zan je in kai musu. Sai an jima.
Wani na duba, na duba. Ni kowaye oho.
Abba. Abba, akwai matsala fa.
Me ne kuma?
To Abba, ya za a yi akan wannan sheƙeƙiyar matar a zo a takura mu akan ta?
Matan nan fa ba mahaifiyarmu bace ba. Ba ita ta haife mu ba. Kawai dan ta kwanta a asibiti, mu an hana mu sakewa, an hana mu wala, ko da yaushe an hana mu zama ma a gareji, sai a ce mu zo mu taho. Ni ban san wani irin so ba manaja yake wa matan nan ba wanda ya takura mu, ya hana mu zaman lafiya a kanta.
Gaskiya ne, kana da gaskiya ba mata. Kuma ni kaina na daɗe ina mamaki, kuma ina tunani wai me ya sanya baba manaja ya damu da rashin wannan rashin lafiyar mahaifiyar Awwalu, ya damu da rashin lafiyarta. Ni na tabbata inda a ce ni ne ko kai muke kwance asibitin nan ba mu lafiya, wallahi baba manaja ba zai taɓa damuwa da rashin lafiyar mu ba.
Ina Abba, ina, ni gaskiya dole sai an canza. Na gaji da wannan zariya zuwa asibitin. Na gaji, na gaji. Wannan matar ba mahaifiyar mu bace ba. Dan me za mu zo mu tuhal da kanmu akan ta?
Ka yi haƙuri, ka zo mu ɗan leƙa daga ciki mu ga ya yanayin matan nan yake, saboda ka san halin baba manaja, yana iya kiran mu ya tambaye mu wani irin yanayi take ciki, mu rasa ansa da za mu bashi.
Haka ne, gaskiya ne, zai iya kira tambaya. To yanzu abin da za mu yi, shiga daga ciki, ka je ka fara duba ta. Ni bari in jira ka a nan, ni ma zan zo daga baya.
Wallahi ba zan shiga ba. Ai in dai har zan shiga ciki, to wallahi kafa ta kafarka. In dai har ba za mu shiga tare ba, to ni ma ba zan shiga ba. Kai tsaya ka ji babu mata, ina iya kiran baba manaja fa in faɗa mashi cewa ni ban ma san inda kai ba, ni kuma ga nan asibiti.
Abba, in ba mu shiga ba, ba manaja zai iya kira ya tambaya kuma ka sani. To wai da zaka ce ma ba za ka tafi sai mun tafi tare, wai me yasa kake ma haka ne? Matan nan fa ni ba mahaifiyata bace ba.
A'a, yo ni mahaifiyata ce? Eh, babu mata, idan za ka shiga cikin asibitin nan ka zo mu shiga. Idan kuma har ba za ka shiga ba, shikenan, bara na kira baba manajan sai na faɗa mashi.
Ke matsala kake nan, sai ana ƙoƙarin kawo mafita ko ana nemo wata hanya da za a ba tsira, kuma sai ka nemi ka dawo ka ce za ka dagula al'amari. Da me za ka kira?
To mu shiga, mu shiga, mu je.
Shikenan, mu je kawai, mu je.
Mu je.
Kawai sai ana magana kuma sai ka zo ka nemi ka dagula al'amari.
Ha ba.
Ya za a yi kawai a zo a kullum sa ba sa mu je mu zo mu riƙa duba ta. Mahaifiyar mu ce.
To ya za mu yi?
Ko uwan mu ce.
Ba mu da yadda za mu yi, baban manajan nan ba mu iya cewa ba za mu zo ba.
Wato ba manaja, abin da nake so in faɗa maka. Lalle lalle kar ka yarda DPO ya saki abokin Awwal Raba ɗin nan. Saboda lalle lalle shi ne wanda ya je ya saka guban nan a cikin hular da aka ba inda ta sha asibiti.
Ba mata, me hujjarka?
Akwai ta. Shi Rabe abokin Awwal shi ne kaɗai mutumin da duk duniya ya san sirrin Awwal. Sannan kuma duk tarin dukiyar Awwal gabaki ɗayanta tana hannun Rabe. Rabe ya san da ita da tarin filayensa. Shi fahimtarsa idan ya je ya sa guban nan inda ta sha ta mutu, to shi ma Awwal ba zai iya jure rashinta ba, shi ma zai bi ta. Wannan shine target ɗin Rabe. Kaga sun mutu su duka, Rabe zai mallake dukiyoyin Awwal da ƙaddarorinsu da filayensa, ya shiru da bakinsa.
Amma kai ina ka samu wannan labarin?
Baba manaja, ina da tabbacin haka, shi yasa nake faɗa maka.
To abin da nake so da kai, ka kiyaye harshenka. Saboda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam abin da ya nusar da mu harshe mu kiyaye shi. Saboda harshe shine zai kai ka wuta, kuma harshen ka zai kai ka aljanna. Kaga wannan magana da kake yi, ranar da duk ta fito za ka tsinci kanka a gaban alƙali kamar yadda Raba zai tsinci kansa. Kuma idan alƙali ya nemi ka rantse, ka kuma rantse bayan ba gaskiya ba ne wannan labarin da ka bayar, to kar ka ɗauka babu hukunci a nan duniya. Za ka tsinci kanka gaban Allah. Ranar da kuma idan ka tsinci kanka a gabansa, ba magana ɓoye-ɓoye, ba kuma abin da zai hana Allah subhanahu wata'ala ba zai ɗibi ladanka da nagartattun ayyukanka a saka masa ba. Kai kuma ka rasa inda za ka sa kanka. To abin da nake so da kai, idan kana da tabbaci, to ka tsaya tsayin daka da zuciya ɗaya akan wannan magana. Idan kuma baka da yaƙini akan wannan magana, ka san amfaninka, ka naɗe harshenka, ka yi gum.
Ba manaja, ni na janye kalamaina. Ni fa dama zargi ne nake, saboda haka kawai a bar magana.
Na kai shiru.
Na ce zargi ne nake dama, ban tabbatar ba, saboda haka a bar maganar.
To Allah kyauta.
Amin ba manaja.
Amma ka fa iya bakinka, ka iya bakinka, ina gaya ma.
Gaida mazan aiki, mai gemu mun gaida maza.
Ina ma'abota harkar jari bola, wato 'yan gwangwan, Waɗanda ke jihar Kebbi.
A yanzu za mu iya cewa ƙorafinku ya zo ƙarshe.
Haka zalika wasu wasan da kuke yi ya zo ƙarshe.
Tabbas zuwa Alhaji Nura Mai Gemu a garin Jega
ya ƙara sakawa an fitar da yawa daga cikin 'yan gwangwan duhu akan abubuwan da ban sani ba.
Alhaji Nura Mai Gemu babban manaja ne a kamfanin SPC da ke garin Jega, wanda sauƙi da rangwamen su ya sanya al'umma ke tururuwa wajen kawo musu kaya, bugu da ƙari.
Ga kuma sikelin shi mai inganci ba mai tauye awo ba.
Ga biyan kuɗin kaya da zarar an kawo.
Ma'aikatan Alhaji Nura Mai Gemu sun ƙware wajen haba-haba da abokan mu'amala.
Me kuke jira ne, al'ummar jihar Kebbi?
Alhaji Nura Mai Gemu naku ne 'yan gwangwan.
Wannan shine yake nuna maka cewa albarka ta sauka. Ku duba yadda al'umma suke hudda ba dare ba rana a garin Jega tare da Alhaji Nura Mai Gemu da ke garin Jega. Mutum ne wanda ya ansa sunansa, wato babban mutum kuma mai ganin kowa da daraja. Alhaji Nura Mai Gemu da ke garin Jega, za ku iya neman sa ta lambar waya kamar haka: 08160484624. Alhaji Nura Mai Gemu da ke garin Jega, maza maganin maza. Da an ga sana'arka sai an ce masha Allah.
Muna ƙara godewa Allah Maɗaukakin Sarki bisa irin nasarorin da muke samu akan ayyukanmu na ba da magani a wannan cibiya mai albarka ta Alhikima. Kuma muna farin cikin sanar da al'ummar Jamhuriyar Nijar, lallai wannan cibiya ta Alhikima ta buɗe sabon ofis ɗinta a cikin garin Damagaram. Haka zalika muna da ofis a cikin garin Maraɗi da Yamai da kuma Tawa. Ni Abdullahi Alhikima ina sanar da al'ummar jihar Katsina, insha Allahu zan zo cikin garin Katsina ranar 5 ga watan 11 zuwa 8 ga watan 11. Zan gudanar da aiki da izinin Allah. Daga cikin birnin Katsina zan tafi sabon ofis ɗinmu na jihar Zamfara cikin garin Gusau, inda zan fara aiki ranar 10 ga watan 11 zuwa ranar 17 ga watan 11. Ina sanar da al'ummar birnin Gusau mun buɗe sabon ofis ɗinmu ne a nan kan hanyar Ƙauren na Moda, kusa da babban police station na cikin garin Gusau. Haka zalika zan zo cikin Sokoto birnin Shehu a ranar 20 ga watan 11. Zan yi aiki na kwana 3 har zuwa ranar 23 ga watan 11. Bayan na gama da garin Sokoto, insha Allahu zan zo cikin birnin Kano, inda zan fara aiki ranar 25 ga watan 11 zuwa ranar 30 ga watan 11 domin ba da magani na addinin Musulunci na cibiyar Alhikima. Kuma wannan ofisoshi da muka lissafa, a kullum akwai wakilanmu suna gudanar da aiki da izinin Allah, kuma muna iya aika muku magani a duk inda kuke a faɗin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ina ma abota kasuwancin jari bola, wato 'yan gwangwan, musamman na cikin jihar Katsina da kewaye.
Shahararren ɗan kasuwan nan da ya daɗe ana damawa da shi.
Haziƙin matashi na matasa.
Wato Alhaji Mustapha Suleiman Umfe Rimi.
A wannan karan ya ƙara faɗaɗa wuraren kasuwancinsa.
A ƙananan hukumomi na jihar Katsina, hada ma jamhuriyar Nijar, kai hada ma Najeriya gabaki ɗaya.
Babu inda bai kafa rassa ba.
Sannan ya buɗe sabon katafaren kamfanin SPC.
Ya buɗe a cikin birnin jihar Katsina.
Gaskiya da riƙon amanarsa
su ne tubalin nasarar da ya taka har ya tsere masa'o'insa.
Da ke sana'ar jari bola a cikin jihar Katsina da kewaye.
Ko da yake dama Hausawa sun ce sa'a ta fi sammako.
Alhaji Mustapha Rimi naku ne 'yan gwangwan.
Tabbas masu iya karin magana sun yi gaskiya da suka ce gani ya kori ji, zuwa da kai ya fi aiki. Albashirinku al'ummar Najeriya da kewaye, na kawo muku abin da kuka daɗe kuna nema, wato sahihi, adali, masani, gogagge a harkar jari bola. Shin wai wa yake ɗan ƙwarai? Dole ya auri isassa. Wannan kaɗan kenan daga cikin kirarin da al'umma suke ma Alhaji Mustapha Rimi, mutumin nan da kuke jin ya bunƙasa kuma yana ci gaba da bunƙasa, ya faɗaɗa kuma yana ci gaba da faɗaɗa a harkar jari bola. Ba komai ba ne ya jawo mashi wannan face gaskiya, riƙon amana, salihi a ciki, salihi a waje, fari mai farar zuciya. Domin neman Alhaji Mustapha Rimi, Za ku iya neman sa a lambar waya kamar haka domin ƙulla kasuwancin Jari Bola: 07062260007. Alhaji Mustapha Rimi, namu ya wuce nasu.
Da Allah sana'ar mu ta yi
Alhaji Mustapha mai kara sannan mutunci.
Bola aiki.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar maganin musulunci na Kashful Alil. Cibiyar mu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin zaƙulo ingantattun itatuwa daga cikin littattafan musulunci domin haɗa magunguna ingantattu akan kowace irin larura.
Ina magidanta masu fama da matsalolin mazaƙuta kamar rashin ƙarfi, saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazaƙuta.
Cibiyar Kashful Alil sun ƙware wajen haɗa magunguna na matsalolin rashin aihuwa.
Sannan al'umma da dama sun amsa kuma sun samu biyan buƙata 100%.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, wato HIV, muna ba da magani kuma ana warkewa gaba ɗaya daga cutar, insha Allah.
Ina waɗanda suke aikata istimna'i, wato biya wa kansu buƙata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli guda 20 a jikin ɗan adam.
Ina masu fama da ciwon zuciya ko cutar hawan jini ko ciwon sikila, duka muna ba da magani.
Ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil mun tanaji ingantattun magunguna domin ƙona matsalar aljanu, iska, sihiri ko sammu ko aiki aka maka, muna warwarewa da yardan Allah. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai gefen masallacin Yarobawa.
Saman bene, shago mai namba 1.
Sannan a jihar Kano muna ƙarshen gidan zu cikin tsohuwar tasha, daidai Outpost Police Station.
A birnin tarayyar Abuja muna Kuje, titin Union Home, PND Plaza.
A jihar Gombe muna nan daidai gadon Malale, Birot, cikin Ummi Plaza.
Sannan a jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan cibiyar mu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin tura magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.
A koda yaushe sana'ar jari bola wato gwangwan ƙara faɗaɗa take.
Kuma a kullum ƙara samun sababbin mutane take waɗanda suke da ra'ayin yin sana'ar a nahiyar Afirka baki ɗaya.
Sai dai za mu iya cewa ba a nan take ba, in ji Hausawa. Wai an danna bodari a ka.
Mafi yawan waɗanda aka sani kuma suka yi fice a harkar, za ku ga mutane ne ƙalilan.
Ɗaiɗaiku ne waɗanda suka riƙi sana'ar da mahimmanci.
Su ne waɗanda suka riƙe sana'ar da muhimmanci kuma suka riƙe gaskiya da amanar abokan hudarsu.
Alhaji Shafi'u Salisu Malumfashi
yana daga cikin 'yan jari bola wanda tauraruwarsu take haskawa musamman a ɓangaren jari bola a wannan ƙarnin.
Bola Bola yana sayan kowane irin nau'in kayan nauyi da suka hada da karafuna, batira, aluminium da dai sauransu.
Haka zalika shine babban manaja na kamfanin SPC da ke ƙaramar hukumar Malumfashi a jihar Katsina.
Kar dai mu cika ku da surutu, hakika duk wanda ya hudda da shi ba zai yi nadama ba. Bola Bola
naku ne 'yan gwangwan.
Da kaji tambari sai sarki, in kau ka ji guda sai amare. Idan kuwa ana maganar jari bola wato gwangwan, mata ku kauce, domin kuwa mai guri ya zo, mai tabarma ai sai dai naɗe ya yi gaba. Alhaji Shafi'u Malumfashi wato Bola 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 don ƙulla kasuwanci, za a iya neman sa ta lambar waya kamar haka: 07036106470. Alhaji Shafi'u Malumfashi, jirgin sama ko macen tsari ta sanka.
Ya ƙware a harkar bola.
Assalamu alaikum. Masu kallon mu da sauraron mu, kuna tare da ni Gambo Karmami, ƙaramar hukumar Gabasawa, jihar Kano. Amma wanda aka fi sani da ɗan Borno. Allah makaɗaici mai rinjaye ya sanar da mu maganin cutar nan ta HIV, ma'ana cuta mai karya garkuwar jiki. Kawo yanzu sun karkata akan cewa ba maganinta, sai dai a sha wanda za ta kwanta. To mu Allah ya sanar da mu shi. Sakamakon gada da muka yi a wurin iyayenmu, har ma muka ƙara samun ƙwarin gwiwa game da malamanmu. Wanda aka ce wani akasi ya haɗu da wannan larura ko kuma asali ma ya gaje ta, To da yardar Allah, matuƙar muka bashi magani yana rabuwa da ita, cutar tana kasancewa tarihi a tare da shi. Shi kuma wannan ɓangare ne na masu cutar sikila. Tsakanin namiji ko mace, in dai mai larurar sikila ya yi amfani da wannan maganin, da yardar Allah ko haifarsa aka yi da sikila, maganin yana ratsa asalin ɓargonsa da jininsa kaga yana rabuwa da ita. Ita ce idan mutum ya kamu da ita, za a ce masa inda wato har ma ka ji ya ce wato kiliya, alama alhalin kiliya su ne. To matuƙar muka bashi ɗa'an and ɗiɗi and tati and nai and joy, to da yardar Allah ko gadon larura yayi za ka ga yana rabuwa da ita cikin yardar Allah.
Babban adres ɗinmu yana garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa. Mazauna birnin Kano, sai su same mu a Rimin Auzunawa, gidan Maryam Yola. Mazauna birnin Maiduguri, muna a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Sannan albishirinku mutanen Dambuwarat da ke birnin Maiduguri. Muna bakin kasuwa na Dambuwarat. Muna aiki ranar Litinin da Talata na kowane sati a bakin kasuwa. Sannan mazauna jihar Gombe, muna garin Billiri, unguwar Bishiya. Muna aiki ranar Juma'a da Asabar na kowane sati. Mazauna ƙasar Chadi sai su samu wakilinmu Abubakar Ɗanbaiwa a garin Jammena, unguwar Gasi, JD Assembly. Muna da sahalewar hukumomi daban-daban. Hakan ne ma yasa aka yi mana rigista na shaidar maganin yana yi.
Lu'ulu'u a cikin juji.
Shigo shigo ina. Salamu alaikum. Shigo mana.
Lu'ulu'u a cikin juji.
Na?
Nan ina ne ka kawo ni?
Inna ta kenan. Nan kanti ne na kawo ki inda ake sayayya. Guri ne inda masoya suke kawo masoyansu su yi musu sayayya. Haka zalika masu aure suke kawo matansu da 'ya'yansu su yi musu sayayya domin su faranta musu. Shine ke ma na kawo ki.
Wannan wuri akwai tarin dukiya.
Alhamdulillah.
Ko Awwalu, yanzu fa ka gama ci mana. Samari su kawo 'yan matan su su musu sayayya. Magidanci ya kawo iyalin shi ya zo ya masa sayayya don ya faranta musu rai. To ni kuma ka kwaso ni tsohoi tsohoi tafiya ta kwa ta kwa ka kawo ni irin wannan katafaren wuri, duk ga kayan karaunan kayan alatu, kaya na alfarma.
Inna ta kenan. Ani a guri na ke ce wata kika fi cancanta da na ɗauko ki na kawo ki nan na miki sayayya kamar yadda wasu ke ɗauko masoyansu ko kuma su ɗauko matansu. Na zo ne ki zaɓi duk abin da kike so zan sai miki.
Duk ga kaya nan na alatu kala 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 ne, wasu ma ban taɓa ganin irinsu ba Awwalu. Ni yanzu saboda Allah ka ce in shiga cikin wannan katafaren guri in zaɓi duk abin da nake so ka sai min. Awwalu ne babban burina da wannan hidima da kake ta yi da ɗawainiya da ni. Irin kuɗin da kake kashe man so nake yi ka tattala su Awwalu. Kai ma ka gina ɗan gidanka na zamani. Ka ji?
Gaskiya ne innata. Ai wannan ma akwai lokaci, amma ina so ki gane wani abu. Inda a ce dukkan abin da na mallaka zai ƙare a kanki, wallahi ba zan damu ba. Na san Allah subhanahu wata'ala zai ƙara ninka mun na gina gidan na ci gaba da yi miki.
Alhamdulillah, Allah na gode maka da ka bani Awwalu a matsayin ɗana da na haifa. Ina alfahari da kai Awwalu. Ubangiji Allah ya maka albarka. Allah ya sa ka gama da duniya lafiya. Allah ya ɗaukaka arzikinka. Ubangiji ya yaukaka arzikinka, sharri ko da fitina da masifa da bala'i. Ubangiji ya sa ku yi hannun riga haihata haihata.
Allah sarki, mu je innata, mu je ki zaɓa duk abin da kike so zan sai miki.
To.
Mu shiga ciki. Akwai abinci, akwai abin amfanin gida.
Da kayan ciye-ciye?
Komai da komai da kika sani akwai.
Irin su kwalam da makulashe.
A yadda kika san kasuwa haka gurin nan yake.
Idan kana kai da sana'a ba za yi kwanan kunci ba, wa da tashi irin sana'ar ta mutane kamar shara. Duniya mai juyi ce, yau da gobe ta Allah ce, mai kuɗi.
Talakawa shi ne ya yi su ya tantance. Ɗaukaka daraja shi ke wa wanda ya so ya yi zarce. Ba ni raina sana'a ta, Rabbi ne masanin gobe.
Salamu alaikum.
Karki damu a bar suna.
Ya Awal, barka da ƙarasowa.
Rabi'a.
Na'am.
Shara kike ni haka?
Wallahi shara nake yi.
Shi yasa na gidan namu ya zama fes fes. San da ƙoƙari.
Sani ya Awal.
Ina ina?
Ina tana cikin ɗaki tana hutawa.
Allah sarki. Allah ƙara mata lafiya.
To amin ya rabbi.
Amin ya Allah.
Ikon Allah kenan. Awwalu.
Na'am inna.
Yaushe ka shigo gidan ne?
Wallahi yanzu na shigo na tadda Rabi'a ta share gida tsatson, na ce kai to alhamdulillah.
Rabi'a ai yarinya albarka ce, gafa gida nan yayi tas yayi kyau. Yanzu haka jiya yarinyar nan kayan wanki ne na tara na tara nan bayan kyaure, tattaro su ta yi gabaki ɗaya ina bacci ta wanke, sai dai na fito na ga shanya.
Alhamdulillah.
Na ce oh, ikon Allah, Rabi Allah ya miki albarka kin ji.
Amin.
Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya zaɓa miki miji na gari.
Amin inna.
Allah inda zaki huta. Ke a ɗauko miki ma mai yi miki aikin kina jin daɗi kina kwance kina hutun ki.
To inna, Allah ya sa na ji daɗin wannan addu'ar.
To amin ya rabbul alamina. Ka san wani abu Awwalu? Shawara ce na yanke cikin zuciyata ka in zo in furta abin kuma abin ya zo bai yiwu ba raina ya ɓaci. To sai dai na ja baki na na tsuke mun shiru.
Ta me inna?
Wato Awwalu, wannan yarinya Rabi da kake gani iya albarka ce kuma iya kirki ce. Ga mahaifinta zai yadda shi ƙanan nawa. Sai in ce ya batta ta zo nan ta zauna tare da mu. Yarinya tsaye da kyau zaune da kyau ga ƙoƙari. A'a aiki ne kam gidan nan alhamdulillahi.
Gaskiya ne ina, ai ni ma baki sani ba. Abokanai na abin da suke ta faɗa kenan. Wai dama ina da kanwa amma ban taɓa gaya musu ba sai yanzu aka daɗe ita gidan nan na dinga dariya.
A da Allah.
Allah sai na dinga dariya. Sai nake gaya musu ai da innata da babanta uwarsu ɗaya ubansu.
Wannan haka yake, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya, ni na saki nono mahaifinta ya kama.
Wallahi. Gaskiya ne.
Uwa ɗaya uba ɗaya ko ai tafi ƙarfin wasa Awwalu.
Wallahi wallahi haka ne.
To inna, banda abinki ma da ke da baba ai duk ɗaya ne, na san ba za a samu matsala ba.
Ga Rabi'atu. To Ubangijin sammai da ƙasai Allah ya karɓi wannan addu'a tamu.
To amin inna.
Allah ya sa ya baki ki zo ki zauna ya baki mijin aure na gari inda zaki huta cikin gari cikin birni. Yanzu ka dubi yarinyar nan fa yadda take, saboda Allah aka mata aure ƙauye fi sabilillahi an cuce ta wallahi.
Amin inna, na gode.
Duniya mai juyi ce, yau da gobe ta Allah ce. Mai kuɗi da talakawa shi ne ya yi su ya tantance.
Assalamu alaikum.
Ɗaukaka daraja shi ke wa wanda ya
Bawan mata.
Awwal.
so ya yi zarce. Ba ni raina sana'a ta, Rabbi ne masanin gobe.
Sai ka yi haƙuri Awwal. Tabbas abokinka bai kyauta ba. Domin Rabe, lallai Rabe shine mutumin da ya saka ka a cikin wannan halin da kake. Dama an ce makashinka yana tare da kai. Haka rayuwa take. Wanda baka yi tsammani ba sai ka ga yana ƙoƙarin ya ga ya hallakar da kai ya ga bayanka.
Haba bawan mata. Me yasa kuke faɗa irin wannan magana? Na gaya muku, Rabe ba zai taɓa aikata wa ƴan haka.
Awwal, na san dama dole za ka yi mamaki. Za ka yi mamaki dama. Amma ina so ka yi tunani. Me ya sanya aka sa guba a cikin furar da inna ta sha? Sannan me ya sanya Rabe bai bari kai ka je ka siyo furar da kanka ba? Awwal, kai akwai abin da baka sani ba. Shi fa Rabe kullum ƙoƙarinsa gurinsa ya ga ya hallakar da kai ya hallakar da inna ba don komai ba saboda ya mallake ƙaddarorinka da dukiyoyin da ka tara. Rabe amininka ne, abokinka ne, shine mutumin da shi kadai a duniya san sirrinka.
Ya isa, ya isa, dan Allah ka ƙyale ni. Ka ƙyale ni.
To shikenan.
Tunda na ga kanka ya ɗau zafi, ba lalle ba ne yanzu ka fahimce ni. Saboda haka Awwal, zan baka ka yi tunani akan abin da na faɗa maka. Ka yi tunani na ƙanƙanin lokaci. Za ka fahimci gaskiyata, ni na tafi.
Allah baki lafiya.
Sir, mun cike ma suspect ɗin nan FR, yanzu haka mun tura shi kotu.
That's good, abin da kuka yi shine daidai. Dama abin da ya kamata mu yi kenan. Duk masu irin wannan kisa-kisan da mun yi bincike, mu gaggauta kai su kotu, wanda za mu kai CID mu kai su CID. Hakan ya yi daidai saboda ba mu son a dinga doka ce ka aje mutum tsawon awa 24 under your custody, bai kamata ba.
Thank you, sir.
That's good, na gode. Malam, kai ne Ado mai fura ko? Ya gajiya? Masha Allah. Malam Ado mai fura. Akwai 'yan tambayoyi da nake so in ma dangane da furarka da kake saidawa. Ka faɗa min gaskiya. Jiya da daddare akwai matashin da ya sayi fura a wurinka da daddare. Za ka iya tuna me ya zuba a cikinta?
Yallaɓai, mutanen da ke zuwa sayan fura na suna da yawa, ba zan iya gane kowanne daga ciki ba.
Amma idan wanda ya sayi furar ya zo gabanka, za ka iya gane shi?
Eh, zan iya gane shi in dai sun saba zuwa wurina sayan fura.
Ka je ka zo min da Rabe. Wa alaikum salam. Malam Ado. Ka gane wannan?
Eh, na gane shi, Rabe ne mai kanti. Yana yawan zuwa sayan fura wurina shi da abokinsa Awal. Mutane na ne sosai.
Jiya ya sayi fura a wurinka?
Eh, tabbas jiya ya zo ya sayi fura a wurina.
Furar da suka siya jiya. An samu matsala don wadda ta sha ta yanzu tana kwance a gadon asibiti, ana zargin cewa akwai guba a cikinta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Guba kuma a ciki, yallaɓai?
Kwantar da hankalinka. Kawai dai abin da muke so da kai, ka gaya mana gaskiya abin da ka sani. Mu sallame ka kai tafiyarka.
Insha Allah, yallaɓai.
Ka gane, Malam Ado mai fura? Ka dai ɗan tuna ko da wani lokacin da kake zuba furar ko wani abu ya faɗa ko makamancin haka.
Yawa, Malam Rabe, barka da zuwa. Ba haƙuri na baka tsaye tana zuwa wallahi.
A ba komai, ka san mutum mai hulɗa da jama'a.
Eh wallahi haka ne, wallahi da hura guda na za a sa.
Eh, guda biyu za ka sa.
Guda biyu za a sa.
Eh, kamar da aka saba.
Kamar da aka saba. Ai abubuwan nan sa hankali. Okay, to lafiya lau. Yawwa.
Sai an jima. Malam Rabe. A binciken da muka gudanar a wurin Ado mai fura, ya tabbatar mana da cewa furar nan da ka siya guda biyu ka siya. Ɗaya ka kai asibiti, ina ka kai ɗaya?
Yallaɓai, al'ada ta ce duk lokacin da zan siya wani abu mai amfani nakan siya guda biyu. Ɗaya in kai wa mahaifiyata, ɗaya kuma in yi amfani da shi. Matsawar abin da na siya ɗin ya mata amfani. To wannan karan ma kamar yadda na saba sai na sai fura guda biyu saboda na san ita ma tana da buƙata. Na aje mata guda ɗaya kuma muka sallama ita akan zan tafi asibiti saboda na ce mata a can zan kwana. Na kai fura guda ɗaya asibiti. Wannan shine gaskiya abin da yake.
Ado, za ka iya tuna wanda ya siya fura bayan lokacin da Rabe ya siya fura?
Assalamu alaikum. Barka dai. A gida, ni ma abin furen nan.
Ok, 200 ne kuɗin.
Sauri da Allah. Baka baka jiran ka nake. Nawa ne kuɗin? 200.
Yallaɓai, tabbas bayan Rabe mai kanti ya zo ya sayi fura wurina, akwai wani matashin da ya zo da sauri haka in ba shi fura ya saya, shi ma ya wuce.
Za ka iya gane wannan matashin da ya sayi fura ya bi shi?
Eh, ba zan iya gane shi ba, amma idan dai na ji muryar shi, tabbas zan iya gane shi.
A lokacin da ka sayi fura, za ka iya tuna ko akwai wanda ya biyo ka a baya?
Gaskiya yallaɓai, ba wanda yake bibiya ta a lokacin. Sai dai akwai wani ɗan rikici da ya faru a ƙofar gida.
Yallaɓai, ka san na ce maka na sai fura guda biyu zan kai wa mahaifiyata guda ɗaya. To lokacin da na tsaya da babur ɗina na shiga da furar da zan kai mata, sai na ji hayaniya na fito. Tabbas ina zargin wani abu, sai dai a nan abin ya faru.
Allah.
Ba a saki.
Me ɓarawo ne ya dawo?
Wa sani ɓarawon ma ne.
Ba ka cika ni ba.
Ba za a saki.
Malama Saudu, me ya faru ne?
Na ga yana laluba ma mashin ne.
Cika shi, cika shi. Cika shi kawai na ce. Irin wannan malam tambaya ake, fura ce na siyo ba wani abu ba. Idan yunwa kake ji sai a ɗauka a baka ci, ai ba wani abu ba ne ba. Amma ba ka zo kana ɗabi'u irin na halayya irin na ɓera ba. Da Allah a daina.
A ni kana ji ma mai gida. Dokowa ne na biyo hanya ne straight zan wuce, sai kuma na ga mazauni zan zauna in bakwale a nan gurin. Kawai shi kuma yana dukowa ya ganna a nan gurin. Kawai ya zo ya ce min abu zan ɗauka, to ni ɓarawo ne. Amma just so sorry, so sorry, ni ba ɓarawo ba ne, ka
Shikenan, jika.
Dama ina can wulilin bakin masallaci tsaye, kawai na ga ya wuto, yana zuwa kawai ya kama laluba mashin.
Allah ya sutura. Allah ya shirye mu baki ɗaya. To wallahi yallaɓai, ka ji dai yadda abin da ya faru, kuma daga wannan ƙofar gidan namu ban tsaya ko ina ba sai asibiti. Don suna ma jira na, na daɗe ban kawo furar ba, na ɗauki furar na shiga ita. Amma ba na jin gaskiya ni akwai wanda ya sake bi na ko wani abu da ya ƙara faruwa.
Ana bibiyar ku ba tare da kun sani ba. Tabbas akwai wata maƙarƙashiya a ƙasa.
To me muka yi wani abu?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ba mata.
Yallaɓai, barka da aiki.
Sannu da zuwa.
Lalle yallaɓai na zo da magana. Tabbas ni garanti ne, ni ganau ne. Na san wanda ya zuba guban nan a cikin furar da inna ta sha a asibiti.
Lu'ulu'u, lu'ulu'u, lu'ulu'u a cikin juji, zubar jadi kan juji, ya kutu akan juji.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokacin, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na kiwon lafiya. Na masu fama da matsaloli da dama, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko, ya ba mu dama, mun zo mun yada sansanin mu a cikin garin Gombe. Gombawa, muna nan cikin garin Gombe, Barunde Area 1, daidai kasuwar Barunde, muna nan saman bene. Mutanen cikin garin Minna, muna nan Bosso Flyover nan bayan Umar Mai Cajin Waya, muna nan saman bene. Mutanen birnin Kebbi, muna nan Rafin Atiku Badariya nan saman Rufida Yogurt. Dukkan wata jinya, dukkan wata matsala, in kana da damuwa, insha Allah kina da matsala, kuna iya tuntuɓar mu. Muna cikin jihar Jigawa, muna kuma ƙasar Cameroon. Ga lambobin wayar mu, kuna iya kiran mu domin neman shawara ko kuma ƙarin bayani. Ummaatoore birniwol Cameroon, mi homni on, mi saani on, mi waɗani on hayru. To on ɗon mari miskilaaji feere feere, haala saɗirmaaji mooɗon, haala damuwaaji mooɗon, foti on ɗaɓɓita min. Ina masu fama da ɓangaren matsalan ido, sanyin mara, sanyin ƙashi, ciwon daji, farfaɗiya, ɓangaren sihiri, ɓangaren iska, ɓangaren samu, ɓangaren haifuwa, ɓangaren al'ada, ɓangaren kasuwanci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na kiwon lafiya. Shiri da yake zuwa muku kai tsaye katafar cibiya wanda aka fi sani da Darul Shafa AA Fulani Gani ya Kori Ji. Allah subhanahu wa ta'ala mai iko mai komai ya ba mu dama mun zo wannan gari mai albarka, garin Gombe. Muna nan anguwan Barunde, daidai kasuwar Barunde, muna nan saman bene, za a tarar da wannan cibiyar da yardan Ubangiji. Dukkan wata jinya, dukkan wata cuta, insha Allah kar ka ce kayi kayi ka gaji, ba a gajiya da neman taimako. Ka sa a ranka ba mai yaye cuta sai Allah subhanahu wa ta'ala, sai dai magani ya zama sanadi. Muna cikin garin Gombe nan Barunde Area 1, daidai kasuwar Barunde.
Sannan muna cikin garin Birnin Kebbi, nan Badariya, Rafin Atiku, saman rufe da yogurt. Muna kuma cikin garin Minna, nan Basso Flyover, bayan Umar mai cajin waya. Muna kuma cikin garin Jigawa, muna kuma ƙasar Cameroon, Garwa, Marwa, Ngaoundéré. And insha Allah dukkan wata jinya, dukkan wata damuwa, muna taimaka cikin ƙanƙanin lokacin kuma za a samu waraka. Ina wanda suke da fama da matsalan jinnu, irin farfaɗiya, za ga mutum yana faɗuwa ban ɗakin ko kuma cikin gida ko kuma kasuwa haka. Ina wanda suke fama da matsalan sihiri, wanda za gani abubuwan su baya tafiya yadda kamata. Ina wanda suke da fama da matsalan ido, ko da idon ka baya gani, ko da ya kai shekara nawa ne, insha Allah in dai jijiyar idon bai mutu ba, to ka sa a ranka, ki sa a ranki, zaki.
Allah ya sa ka dinga ganin matan duniya kamar jakai. Allah ya sa duk wadda ta raɓe ka ta kuturce. Idanuwanta idan suka tsaya a cikin idanunka, Allah ya sa ta makance. Idan kuma ta matsa, Allah ya kashe ta kowace ce. Idan baka ce amin ba, ba zan sake yin wata magana ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Umar ya yi aure.
Ne? Wane Umar ɗin? Umar mijina? Ƙwarai da gaske.
Ina cikin su.
Namiji? Namiji akan mace babu abin da ba zai iya yi ba.
Kin san ko Khalisat bata rabu da Umar ba?
Amma gaskiya abin nan ya ban mamaki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kawai wannan kice auren cin fuska ne aka yi.
Ko da alheri ko ba alheri, a ɗaura a tare. Matan Alhaji Umar ko sun kai dozin sai ya sake su, Najibata sai ta shiga.
Saka masa magana Dina. Runtuma masa 1,100,500.
Eh?
Ni za a yankwana? Ni za a maida sha sha sha?
To mai gida, me za ka yi a kai?
Ni kike tambaya Jamila? Me zan yi a kai?
Ga amarya, sai ku gaisa.
Zinatu.
Ka san ta ne?
Matata ce fa.
Mata dozin. A yau duniya ta canja, iyayenmu mata dozin. Ta wai mata.
Ina mai baka shawara, ba umarni ba, ka rabu da Kalisa.
A yadda ya
Ni zan iya sa ƙawayena ko 'yan uwana a kawo min mata dozin, in ya so ka zaɓi ɗaya daga ciki.
Wani dalili ne yasa kake takura wa 'yar mutane?
Itan kaman kaddara ce a cikin zuciyata.
Ni kuma bana son ka.
Ya ake ciki yanzu?
Rufe min baki.
Ba ka da mutunci? Fita.
Kai, ku dakata. Ke da ina wayata?
Wayar ka kuma, yallaɓai?
Waye wannan?
Sagir.
Zauna, ke. Kar ki zaton cewa ko kuna da yawa. Ina da labarin wannan clique ɗin naku mata dozin. To ina mai tabbatar muku da sai kun dawo mata single.